أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na wannan littafi, wato manzuma ta Imam Ibn Ashir rahimahullah. Mun tashi ko kuma ce mun kwana a cikin kitabu Ummul Qawaid, kamar da malai mana bayani a darasi da ya gabata. Za mu tashi inda malam rahimahullah ke cewa da mu, wato yake mana ishara game da abubuwan da suke tabbatar da samuwar Allah tare da dalilai akan hakan din. Al-Imam rahimahullah ke cewa da mu: wujuduhu lahu dalilun qati' hajatu kullu muhdathin lis-sani' law hadathat bi nafsiha al-akwanu لاجتمع التساوي والرجحان، وذا محال وحدوث العالم من حدث الأعراض مع تلازم، لو لم يكن القدم وصفه لزم حدوثه دور تسلسل حتم. إذوا كرشي الإمام رحمه الله كتوى دمو وجوده سامور الله سبحانه وتعالى، واتو له دليل، mana akwai dalili qati'un wanda yake yankakke akan hakan din. Tabbas kasancewar Allah subhanahu wata'ala yana nan a kowane yanayi, a kowane rintsi, Allah yana nan kuma bai gushewa, sai dai mu mu kare wasu zo su, mu mu tafi wasu zo, haka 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 har mu gama dai gaba ki dai al'umma. Allah subhanahu wata'ala shi kuma yana nan. Da haka ma da ya ce kasancewar samuwar Allah, to lalle lahu dalilun, akwai dalili qati'un wanda yake yankakke, ma'ana mai raba gardama. Sai ma yake kawo misalai domin ya jayo da hankulanmu kafin ma ya kawo mana nasosi. Sai ma ya ce ga misali zan ma hajatu kulli muhdathin lisani'. Hajatu ma ya ce buƙatar kulli muhdathin, dukkanin abin da aka fare shi, buƙatar wannan abin da aka yi kirkira aka yi, farkon wato buƙatar mabukaci akan wani abun gawa yake malaci lisani na ga wanda ya yi shi. Hajatu buƙatar kulli muhdathin, dukkan abin da aka fare shi aka yi shi, buƙatar sa ai lisani tana ga wanda ya yi shi, ya halici ya sana shi. Misali za mu shi Allah bai ɗaukar misali, amma laysa kamithlihi shay. Kamar masu a kamar ainihin wato masu ƙera tuluna, tulu, ko kuma makera masu ƙera wani abu, farkon wanda ya buƙatu ga ƙera wannan abun wane ne? Ka ce wa maƙerin ko wannan wanda ya yi tulun wannan, farkon wanda za a ce wannan tulun buƙatarsa ga wani take, ai ga wanda ya yi shi wannan. To shi Allah laisa ka mithlihi shay, ba ma mai misali. To da haka kenan kasancewar wannan tulun ko kuma wannan fartanyar ko kuma wannan menene yana same, ashe yana tattare ne ga buƙatar shi wannan maƙerin da ya yi shi, ya ainihi wato ya sana'a shi. To balle kuma ga Allah subhanahu wata'ala. Ashe kasancewar akwai tulun wannan malam yana zuwa janyo hankalinka, wannan yake tabbatar da cewa tulun ba shi ya kansa ba, ko wanda ya yi shi, da haka kuma wanda ya yi shi shi ke buƙato za gare shi. Shi tulun kuma yake buƙata ga wani abu ko gyara ko wani abin da ya kamata ga wannan wanda ya yi shi. To da haka shi kuma Allah bai ɗaukan misali. Da haka ma da yake so janyo hankalinka, wato yana so ya tabbatar ma ka tabbatar da akwai Allah subhanahu wataala. Tunda ka tabbatar kai ga ka a raye, to ashe kuma ba kai kai kanka ba, kasancewar ba kai kai kanka ba, ashe akwai wanda ya yi ka. So da haka idan kana da buƙatar wani abu na taimako, wani mai wazi ma sai wanda ya yi kan wannan dole. Yayin da tulu ya fashe ko wani bai lalace, dole sai an je gurin masaninsa wanda ya yi shi ko wanda ya iya irin shi sannan ya gyara shi. So da haka kasancewar kana nan a fare, ni da nake magana, kai da kake sauraro na, Da wata itaciyar kasancewar ga ta kuma mun tabbata da babu ita, ni ma da babu ni. To hakan ki tabbatar da cewa akwai Allah, shi ne wanda ya yi ni, ya samar da ni kin lokacin da babu ni, ni a matsayina na muhdasi, ko kai ko duk mai sauraro. Allahu akbar. Malai rahimahullah ya ci gaba dai da yi mana bayani domin ya janyo hankulan mu. Ya ce waza ko kuma a'a, malai ce law hadathat bi nafsiha al-akwanu. Al-akwanu su ne kasantattu da ni da kai da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, yin sa aka yi shi ake cewa kaunu, kaman sama kaman ƙasa. To malai ce al-akwanu, wannan kasantattun gaba ɗaya da na gaya maka, law hadathat, da a ce ta faru ne bi nafsiha da karan kanta, mana ita ta yi kanta. Eh, har ni da nake magana har kai, da a ce kai kai kanka, ni ma ni ne kaina, me kake ga zai faru? Malai ce ai lajtama at-tasawi war rujhan, da daidaituwa la sun haɗu wajen daidaituwa da kuma rinja da za ka yi da afika, za ka yi da wani fika, alhali kana da ikon kawa kanka abin da kake so, bal kai ma kai kanka za ka yi da wani ya fika, za ka yi da kamar kanka a talaka ga wancan mai kuɗi, za ka yi da kai cikin halin haulayi, da ka taimakawa kanka da dukkanin abin da kake so. To da haka malai ke tabbatar ma da cewa kasancewar kana shiga cikin wani halin haulayi, dolan ka kuma babu yadda za ka yi, wani ya fi ka, wani ya fi ka a komi, kana buƙatar kaza ba ma za ka samu ba. Hakan ke tabbatar da cewa ba kai kai kanka ba, wanda ya yi kan shine Allah subhanahu wata'ala. Ko ba a jama nassi na Qur'ani ba, ko ba a jama na ayar Qur'ani ba ko hadisi, ka tabbata Allah na nan, ashe Allah na nan, kuma shine kaddar hakan din. Allahu akbar. Ma dai ce wa za mu halin wani dukan suka kore su, wato buƙatuwar ko abin da ya kama haka ga Allah subhanahu wataala. Ma da ce wa hudusul alam, haka nan faruwar alam kin dai duk wani abu wanda ba Allah ba shi ke cewa alam, sama, ƙasa, mutum, aljan, mala'ika, kowaye, har tsutsotsi, har ƙwarurrukan ƙasa, duk ana ce masa alam. Mala ce faruwar su, kasancewar da babu su, yin su da aka yi. Mala ya ce min hadathil a'radi, daga kuma ainihin wato faruwan nan ta bijire-bijire. Eh, kana buƙata yanzu zan shiga cikin wani ne, ya Allah ka fidda ni daga cikin wannan kunci, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, da mu da duk kowa da kowa, da mu da aljannu da kowa da kowa. Tare da haka malai ce ma tulazim, ka lazimtar da wannan. Me yasa muke shiga cikin wani ne? Kasancewar mu ba Allah ba ne, Allah subhanahu wataala shine bukatuwa da duk wani abu yake koruwa gare sa. Da haka malai ce hudusul alam, faruwar yan alam ma kanta, min hadathil a'rabi, daga faruwar bijire-bijire na bukatu. Tare da haka tulazim, ka lazimta ma'ana samuwar Allah subhanahu wataala, kasancewar hakan din. Ma'ana wannan mana daga cikin ayoyin da yake so, ko kuma ayoyin da suke tabbatar ma da cewa akwai Allah subhanahu wataala. Allah ce laulam yakun alqidamu wasfuhu lazim. Alqidamu gabatuwa, gabata wadda take ba a san farkonta ba balle ta. Laulam yakun, da bata zamanto ba, wasfuhu, wato ba da bata zamanto ba ga Allah subhanahu wata'ala, da bata zamanto ga Allah subhanahu wata'ala ita wannan gabatuwar wanda bata da farko ma. To mala ya ce ai in ko da bai zamanto ba kadimin Allah, to wasfuhu lazim, da kuma lazim da ya lazimtu, da ya zama tilas wasfuhu a siffanta shi. Da za a iya siffanta Allah, ai da ai kaza yake, daga baya ne ya zamanto kaza. To amma kasancewar Allah ba a ma san farkon lokacin da ya faru ba, balle kuma ƙarshen sa, babu wanda ya sani, bai da kuma haka kin bai san farko bai san ƙarshe ba. So da haka wannan ya tabbatar da cewa ba za ka iya siffanta Allah ba, da haka ba za ka iya siffanta shi ba, tunda ba a san farkon shi ma. Abin da ka sani shi za ka iya siffantawa, ai ko mutum ne, eh, shi za ka iya siffantawa wanda ka sani kamar uwa ko abin nan. To Allah sai suka mutu shi. To da haka mala ya ce alƙidamun gabatuwa, laulam yakun, da bata zamanto, laulam taku, da bata zamanto ga Allah subhanahu wataala ba, to lazim, da ya lazimta, ya zama tilas wasu fuhu a sifanta shi, a ce Allah kaza yake, irin kaza yake, kamar aqidar mujassima, Allah ya kare mu. Huduthuhu, faruwar Allah, daurun, wato tasalsulun hutim, wani dauri ne, wani abu ne da ke mai gewayo kamar kwan kaza malamai suke misaltawa. Tasalsulun shi kuma tasalsulun shine kamar ka riƙa kawo abu a ranka daga kaza ba Sai kaza, daga shi kaza, abin dai da bai da iyaka kawai, ba za ka iyakance iyakarsa ba. To da haka malai ce hutum tilasta wannan wajibi ne ga Allah subhanahu wataala. Ana Allah bai da ƙarshe da zaka zo kai ta tunani, kamar yadda ya ce inna fi khalqis samawati, wato kamar yadda Allah ke cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ka zauna ka yi tunanin ma kawai kake kallon wannan sama fa, ka waje iya haka in banda Allah? To wannan ya tabbatar da kudura ta Allah subhanahu wataala. Ka riƙa tuna wasu abubuwa na Allah subhanahu wataala na girman sa, kuma ka tabbatar da Allah nan bai da farko, da duk tunanin da zaka iya khayyalo Allah subhanahu wataala ba ya yake. To da haka shi ake ta tasalsuli, ka riƙa ta tunanin abin da daga farko sai kaza, daga kaza kuma sai aka yi, daga wannan kasanan dai kaman gumaka, masu bauta gumaka yanzu za gani daga wannan gumkin sai wancan, kafin wannan akwai wancan. In ka tambayi tarihi, kafin wannan Hubal ne, Lata, Uzza ce, akwai wasu kafin su, akwai wasu kafin su, kafin kasu nan dai abin da bai da iyaka. To shi Allah bai da ma da iyaka, balle ma a san ga abin da kinsa. Allahu akbar. A malam rahimahullah yake cewa law amkana alfana'u, alfana'u da karewa, law amkana da tana yiwa ga Allah subhanahu wata'ala, to lan tafal qidamu, da qidamu gabatuwa nan da muka maka, lan tafada ta kori ga Allah subhanahu wata'ala. Eh, to amma Allah bai karewa. Shine dai wancan faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin Alqur'ani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai zai kare amma banda Allah. Allahu akbar. Law ma salal khalqa, Allah subhanahu wata'ala da yana yiwa a kwatanta shi ga talakansa, to hudusuhu in hatam, in hatam da ya zama tilas, wato hudusuhu a tabbatar da faruwar Allah lokacin da ya faru kenan. To amma tunda babu wani abu da ya kama ga Allah subhanahu wataala, ba za a iya kwatanta shi ga cikin halittunsa, to wannan ke tabbatar da Allah subhanahu wataala bai da farko, balle ka ce ga lokacin da ya faru. Shine law ma salal khalqa, da ana kwatanta Allah ga wani halittarsa, to in hatam da ya zama tilas hudusuhu a ce ga lokacin da ya faru, faruwarsa kenan. To amma babu, bai yi wa. Allahu akbar. Law lam yajib wasful ghina, sai ka ce wasful gina, sifa wadda take sifantuwa ta wadatuwa ga dukkanin wani abu. Ba mun faɗa ba karatun da ya wuce, Allah yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, mu muke da buƙatuwa, Allah yana da buƙata gurin mu? Wane mutum bai da buƙatar komai. To da haka wadatuwar nan da Allah ya tabbatar wa kansa ita, mala ya ce sifantuwan nan ta wadatuwar nan, law lam yajib, da bata zama tilas ba ga Allah subhanahu wataala, lahu ga Allah, to iftakar da Allah kenan zama mabukaci. To da kasancewar Allah shi ke da sifa ta wadda take mutlaka, al-ghina al-mutlaq, kamar yadda malai ya faɗa wancan karatu ne gabata, wanda ke tabbatar da Allah subhanahu wataala bai da buƙatar komai. Shine laulau ya ji wato wasful gina, sifantuwa ta wadata, wadatuwar kuma mutlaka, laulau yajib, da bata zamanto wajibi ga Allah subhanahu wata'ala ba a ainihin wato wajen ta ga Allah sifan nan ta wadatuwa, to iftakar da kenan Allah ya zamanto mai buƙata ga wani abu. So da haka Allah bai da buƙata komai, wajibi ne ka sai Allah wadatacce ne ga dukkan komai. Inna Allah laghaniyun 'anil alamin. Eh, shine ke faɗa a can cikin suratul Ankabut ko, inna Allah laghaniyun 'anil alamin, Allah mawadaci ne ga dukkanin alam, komai da komai. Allah bai buƙata komai a gurin mu, muke buƙata gurin sa. Law lam yakun bi wahidin lama qadar. Sannan malai ke so ƙara gaya maka, kai malamai na gaya mana tauhidi, yayin mun nutsu. Law lam yakun bi wahidin, malai ce da Allah subhanahu wataala lam yakun, da bai zamanto bi wahidin shine tallan tal makaɗaici, to ai lama qadar, da bai zamanto yana da iko akan mu. A imana wanda yake tabbatar mana Allah subhanahu wataala shi kadai yake tallan tal, yadda yake iko. Yanzu duk shekara 100 in ta wuce da kai zaka samu raye wasu ne sababbi suka zo. Amma yan adam kenan, aljanu su wani ana samun wasu tsayin kwana da dai sauran abubuwa, ko kuma mala'iku da masu wani mariga ban sani. To da haka za a gani yau akwai ka, gobe babu kai, daga wannan sai wancan. Ikon canza al'amari daga daɗi zuwa wahala ko wahala zuwa daɗi, ba mai wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Kuma an tabbata shi yake yi.
Har yanzu ma kuma shine mai yin, kuma kullum ma shine mai yin, bai gushewa akan hakan din. Wannan ke tabbatar da lalle Allah shi kaɗai ne. Da haka da a ce akwai wani Allah ba Allah ba, da an samu canji. Da haka ma da ke so janyo hankulanmu, law lam yakun bi wahidin, wato Allah da ba a ce shi kaɗai ba ne, to lama qadar, da bai samu ba ikon cancanza al'amura yadda yake so. Allahu akbar. Mala ya ce kuma law lam yakun hayyan, da Allah subhanahu wataala bai zamanto ba shine rayayye. Rayuwa ba irin taka ba irin tawa mai karewa, a'a, rayuwa mutlaka. Muridan, da Allah bai zamanto ba kuma mai nufi ne ga abin da ya ga dama, kamar da ke ta fa'alul lima yurid. Hayyan kuma yana cewa alhayyul qayyum, ko Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Eh, Allahu, in baka san Allah ba wanne ne shi, sai Allah ya kama sifa, shine la ilaha illa huwa, wanda babu wani sarki abin bauta da gaskiya sai shi. Kuma ga wata sifa dai ta gaba, alhayyul qayyum, shine rayayyen sarki kuma wanda yake dawwamammen da bai karewa. To da kama nake cewa law lam yakun hayyan, da Allah bai zama to rayayye kamar da ba cikin Qur'ani shine rayayyen nan, muridan, da bai zama to mai nihi ga abin da ya ga dama, kamar ya ce fa'alul lima yuridu. Aliman, da Allah bai zama to shine masani ga dukkanin komai. Eh, da Allah bai zama to ba shine masani, wa huwa samiul alim, kamar da ke a cikin Alqur'ani. Wa qadiran, da Allah bai zama to shine mai iko ga dukkanin komai. Inna Allah ala kulli shay'in, Allah ce qadirun, komai Allah ne mai iko. Ma da ce duk wa'annan da ya kaga sifofi na Allah ko, to da a ce da Allah bai zama to ba wannan sifar shi ce. Ma da ce lama ra'aita alama, ai da baka ga ba alam, ma'ana su ne talakai gaba ɗaya da ba gansu ba. To amma kasancewar ga sunan yanzu ma in baka nan ma ko bayyana akwai wanda irin ka. To wanda ke tabbatar da ikon Allah subhanahu wata'ala, yake tabbatar da Allah yana nan a raye, shine mai yin abin da ya ga dama, shine masani ga komai, shine mai iko akan komai. To da haka duk wa'annan sifofin da baka jingina Allah ba, ai lama ra'aita alama, da ba gaba talakai gaba ɗaya. To amma kasancewar ga mu ke tabbatar da shi ne wannan sifofin sani. Wasani fi sitti, malaci abu na biyu cikin wa'annan abubuwan guda shida, alqadaya batilun. Na'am, al-imam rahimahullah ya ce da mu wattali fi sitti, wato abu mai biyawa cikin ainihin wato abubuwa guda shida, wato alqadaya batilun, wato hukunce hukunce wanda yake ainihin wato batilun, wanda yake ɓatacce ne, ko kuma kace hukunci qat'an yanke, muqaddamin abun gabatarwa idan mumasal, wanda kaman malam yana yi mana ne a ainihin wato ishara game da yadda za mu ainihin wato kiyaye tauhidi game da ainihin wato rawa a cikin zukatanmu, kaman ka riƙa cewa ai da kaza ya zamanto, ai da kaza bai kasance ba. Kamar misalin ka huta daga gida za ka tafi wani guri, da kana gida zaman ka lafiya kawai, da ka tafi can kawai shi ne sai ka dawo da rauni, amma wani abu sai ka ga cewa kai da ban huta ba da hakan bai same ni ba. Da dai irin wasu abubuwa da suke za su rage wa mutum rauni ga imaninsa ga Allah da kuma manzannin Allah, to ya kamata mutum ya abin nan. Malaci wa sam'u wal basaru wal kalamu, kaga waɗannan, kaga ji da gani da kuma zance, bin naqli ga ainihin wato talata, ma'ana duka waɗannan sun tabbata ga Allah subhanahu wataala bin naqli, shine abin da ya zo cikin Qur'ani ko kuma sunna ta ma'aiki sassana ingantacciya. Ma'a kamalihi tare da cikarta tura, ma'a kamalihi tare da cikarsa tura, an ga haka. Ma'ana ji ka tabbatar wa Allah, gani ka tabbatar wa Allah, zance ka tabbatar wa Allah, kuma duka waɗannan sun tabbata ga ina bin naqli, ga abin da aka cirato shine na nassi na Alqur'ani ko kuma sunna ta ma'aikin Allah. Ma'a kamalihi tare da cikar hakan din tura an ga haka. Law istahala mumkinun, da ainihin wato a mumkini, wato lauda a ce istihala mumkinin, korewar mumkini, aw wajaba ko kuma tilas ko kuma wajabtar da hakan din. Malai ce qalbal haqaiqi, da juyawar haƙiƙantu abubuwa da suke haƙiƙai an gansu a ƙasa. Kalba shine juyawar alhaƙa'iƙi, tabbatattun al'amura, luzuban da ya Wato luzuman aujaba da ya wajabta ainihin wato a tilastar da shi, a tabbatar da shi. Duka dai wannan dai yana so ƙara tabbatar mana ga ainihin wato gina tauhidin ga Allah subhanahu wataala. Kaka yi rawa sosai. Yajibu lil rusulil kirami, yana wajabta ga manzanni. Malam yana ƙara tabbatar mana daidai yadda za mu tsaya game da tauhidi da yadda za mu san matsayin Allah da kuma matsayin manzanni. Malam ya gama mana ga ainihin wato sifofin Allah, ta kuma zai na so ya gaya mana aƙidar da ya kamata mutum ya yi tare da ma'aikan Allah wanda Allah ya aiko, annabawa kenan, ma'aika. Ya za a gane kai mumini ne game da yadda kake kallon su? Malam ya ce to abu na farko abin da ake so kai mumini ka kalli annabawa, ka kuma tabbatar da imaninka. Na farko malam ya ce yajibu lirrusulil kirami as-sidqu. As-sidqu ban gaskiya, ma'ana gaskantawa lirrusulil kirami ga manzanni na Allah alkirami wanda suke masu karamci, to yajibu wannan ya wajabta. Duk abin da kaji an ce annabi ya faɗa, to wajibi ne ka yadda da hakan din. Musawa to ya zamanto yana tabbatar da kafircin mutum. Amanatun, ka tabbatar da amana ga annabawan Allah, tablighuhum, isarwarsu bi haqqin, da gaskiya, ma'ana isarwarsu ga abin da Allah subhanahu wataala ya aiko su, kamar da ke faɗa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. To ka tabbatar da annabawa sun isar da abin da Allah ya umarce su ba tare da sun saba ba. Wannan yana tabbatar da imanin mutum.